Dai shahararren mawaƙin fim ɗin nan na Labari Na, kuma shahararren mawaƙi a cikin masana'antar ta Kannywood, wato dai Salim Smart, da motar miliyoyin kuɗaɗe. Su kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin a ina ne gizo yake sakar kuma wane ne ya bashi wannan kyautar mota, ta yadda aka waɗe gari da cece kuce akan rasa wane ne wanda ya yi masa wannan kyauta. Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran kamar yadda muka saba. Jakadiyar Arewa TV. Dr. Islam Aliyu Gimbiyar Ƙauren Namo da ce ta gwangwaje mawaƙin da wannan gagarumar kyauta, wacce aka damƙa masa makullin mota, motar zazzafa ta maƙudan miliyoyi, wanda aka bashi ta ƙarƙashin ofishin a shi kansa ɗan takarar shugaban jam'iyyar PDP ɗin nan, wato Alhaji Atiku Abubakar. Hakika dai yanzu haka Salim Smart ya shiga wannan mota ta sa, ma'ana ta zama amarya a wajensa. Duba da yanayin yadda aka gwangwaje shi da wannan kyautar mota, hakika abin ya ba wa mutane mamaki. Ta yadda an ce rabanka naka ne, duk kuma inda ka je sai ya bi ka. Babu abin da Allah Subhanahu wata'ala bai iya ba. Idan dai har Allah ya so ya ɗaukaka ka ko kuma ya baka wani abu, to babu wani ɗan adam da ya isa ya hana ka. Akan hakan Salim Smart yanzu haka ya yi farin ciki da murna a dangane da wannan gagarumar kyauta da aka yalwata shi da ita, wanda kuma ya miƙa wa Allah lamarinsa ne akan cewa shine nan wanda ya mai ba wani ba. Ko da a ce dai ta ƙarƙashin jagorancin Alhaji Atiku Abubakar aka bashi wannan mota, kuma ko da a ce dai a Islam ita ce nan ta bashi wannan mota, to lallai babu shakka abu ne na a yi mai murna da farin ciki, kuma abu ne na wanda ya kamata a mayar da shi ga cewa Allah ne ya bashi, kuma ba tsiminsa ba, ba dabararsa ba. Ma'ana dai hasada ko kuma dukkanin wani abu da zai biyo baya, wannan yakan zama taki ne. Duba da yanayin yanda lokacin da Allah ya so bashi bai shawarci kowa ba, haka zalika da rasawa ma zai Allah ba zai shawarci kowa ba. Akan haka sai mu taya Salim Smart, babban mawaƙi na cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango wato Labari Na, haka zalika babban mawaƙi a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda yanzu haka yake kan ƙadaminsa, ma'ana da yake taka rawar gani ɓangaren waƙoƙin nasa na Hausa, wanda ya ƙware a nan ɓangaren. Ku ci gaba da yi mana comment da liking. Jakadiyar Arewa TV, wanda fata za ku yi wa jarumin mawaƙin na Kannywood da wannan kyauta da aka gwangwaje shi da ita ta mota.